Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل. Bayan haka, muna ƙara gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ƙara nuna mana wannan lokaci mai albarka, yammacin Juma'a, yau 8 ga watan Sha'ban, hijira 1446, daidai da 7 ga watan 1, miladiya 2025. A ci gaba da karatunmu na Dausayin Sunna, ɓangaren littafin At-Targhib wa Tarhib na Alhafizul Munziri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa da iyayenmu da malamanmu baki ɗaya, ya amfane mu da abin da muke karantawa, ya amfani 'yan uwa masu kallo da sauraro da abin da suke ji suna kuma gani. Muna nan a cikin mujalladi na biyu, wato juz'i na biyu na wannan littafi a cikin mujalladinsa na farko. Littafi da yake maganar fadala da daraja ta shahidai waɗanda suka yi shahada a filin daga. Shafi 536 a cikin wannan babi. A nawa shi ne hadisi na 2028. Wa an ibn Abi Umaira radiyallahu an, an karɓo daga ɗan Abi Umaira, Allah ya dada shi, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ƙala, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min nafsin muslimatin, babu wata rai musulma, ya qabiduha rabbuha, wanda ubangijinta Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi ranta, tuhibbu an tarji'a ilaikum, ya zama kuma tana son ta dawo zuwa gare ku duniya. Wa inna laha dunya wa ma fiha, a ce kuma in ta dawo duniya za a bata duk duniya da abin da yake cikin duniyar na komai da komai. Wa ma fiha gairu shahid, sai shahidi kurum. Shahidi, abin da muka faɗa jiya ko rana ta yau, abin da ya sa ake so ya zawo duniya a ƙara kashe shi, ya dawo a ƙara kashe shi, wato saboda irin girmamawa da ake yi masa wajen karɓar ransa, wanda ba kowa ne yake samun irin wannan girmamawa ba sai wasu manyan mutane na ƙwarai, amma dai ba su kai girman shahidin ba ma. To shi kaɗai ne yake da wannan burin. Qala Ibn Abi Umaira radiyallahu anhu, Ibn Abi Umaira Allah ya dada shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, la'an uqtala fi sabilillah.
Manzo sallallahu alaihi ce wallahi da a kashe ni a karɓar raina a hanya ta ɗaukaka addinin musulunci, ahabbu ilayya, shi fi soyuwa a wajena, min an yakuna li ahlul wabari wal madari, fiye da a ce an bani duk masu dabbobin duniya masu zama a rigage, wal madari, a ce kuma an bani abubuwan da aka baiwa masu zama a birane da duk abin da suke da shi. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi bi isnadin hasanin, da dangane kyakkyawa. Wan Nasa'i, Imam Nasa'i ma ya rawaito hadisin, wal lafzu lahu, lafazin ma nasa ne. Abinda ake nufi da ahlul wabari, hum alladhina la ya'awuna ila jidarin min al-a'rab, sune waɗanda su ba ruwansu da wani gida, ba ruwansu da wani gini, zo inda dabbobinsu suke, ko awa a ina ne, suna nan za su kafa bukka ko hema, suna tare da kayansu, ba ruwansu da wani gida ko mun kyansa, ba ruwansu da wani birni ko mun kyansa. Inda dabbobinsu suke nan ne birninsu, nan ne mazauninsu, nan ne wajen jin daɗinsu. Su ne ahalul wabari. Ahalul madari kuwa su ne waɗanda suke zaune a gidaje dankara dankara a cikin birane. Saboda haka shi ne abin da ake nufi da ahalul wabari wal madar. Shi ma dai wannan yana nuna girma da daraja ta mutuwa a cikin ɗauka addinin Allah. Hadisi na 2029, an Anasin radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas, Allah ya ƙara yadda da shi, ƙala ya ce: gaba ammi Anas bin Nadar an qitali Badari. Ya ce baffana, ɗan uwan mahaifina, wa ko ƙani, ya fako gabarin zuwa yaƙin Badar. Faƙala ya Rasulallah, ya ce ya manzan Allah, gibtu an awwali qitalin, na fako gabarin zuwa farkon yaƙi, ƙataltal mushrikina, wanda ka yaƙi mushrikai a cikinsa. La'in Allah a shahada ni qitalal mushrikina, to tunda ba a yi wancan da ni ba, ina shaida maka ya Rasulullahi, wallahi in Allah ya nuna min wani yaƙi na mushrikai wanda za ka na dace ni ma an je da ni, la yarayanna Allahu ma asna'u, da sannu Allah zai ga abin da zan aikata na ƙoƙari a wajen wannan jihadin. Ban samu zuwa Badar ba, amma na yi alƙawari duk yaƙin da za ka nan gaba, to ina sa rai da ni za a, kuma in na je wallahi Allah zai ga irin aikin da zan yi na ƙoƙari wajen ainihin bayyana ƙarfina da iyawata da dabarata a wajen wannan yaƙin. An gane ko? Falamma kana yawma Uhudin, yayin da ranar yaƙin Uhud ta zo, wanka bal muslimuna, lokacin da abubuwan nan suka faru, lokacin da aka saba umarnin manzo, sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya ce wa wasu maharba, "Ku tsaya a nan, ko mun samu nasara ko an samu nasara a kanmu, kada ku kuskura ku bar nan." Aka samu wannan ɗan kuskuren daga wajen magabata na ƙwarai da suka ga an samu nasara, suka yi wuf wajen ɗiban ganima. A ce dabara ce ta yaƙi aka tsara musu. Lokacin Khalid ɗan Walid bai musulunta ba, ya biyo ta baya na maharba ƙwararru, suka yi rubdugu a kan sahabbai, wanda abin da ya faru ya faru na shahadar mutum wajen 70 a wannan lokacin, a ciki hadda baffan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Sayyidi Hamza, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, saka musu da alkhairi. To, da lokacin da wannan yaƙin ya kasance, yaƙin Uhudu, sai ya zama wannan ya je kuma wannan abin ya faru na yayewar jama'ar musulmi sun tafi ɗiban ganima, kuma aka zo aka yi abin da aka yi. Faƙala, sai wannan mutum da Anas bin Nadar sai ya ce, "Allahumma, da Ubangiji Allah, inni a'tadhiru ilayka mimma sana'a ha'ula'i. Allah, ina ba da hanzari a gare ka, ina neman hanzari, ina neman rangwame dangane da abin da waɗannan suka aikata." Yana nufin sahabbai abokansa a wannan lokacin da suka yi wannan abun na barin gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsaya. To yana ba da hanzari dangane da wannan abin da suka yi. Wa abra'u ilaika, ya Allah, ina neman kuɓuta daga gare ka kuma, mimma sana'a ha'ula'i, daga abin da waɗannan kuma suka aikata. Su kuma yana nufin kafirai waɗanda suka yi wa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama rotsi a wannan lokacin. Yani al-mushrikina, a nan yana nufin mushrikai. Summa taqaddama, sannan sai Anas bin Nadar ya gabata. Fastaqbalahu Sa'ad bin Mu'adh radiyallahu anhu, Sa'ad dan Mu'az ya fuskance shi. Faqala, ya ce, "Ya Sa'ad bin Mu'adh, aljannata wa rabbin nadri." Ya kai Sa'ad, wallahi aljanna nake nema kurum, na rantse da ubangijin Nadar. Inni ajidu rihaha, wallahi yanzu ma gani na ina jin kanshin aljanna, duna Uhudin, a cikin wajen wannan yaƙi na Uhudu. Kala Sa'adun, Sa'ad ya ce, fa mastata'atu ya Rasulallah, ban samu dama ba ya manzan Allah, ma sana'a, abin da ainihin wato ya aikata. Ƙala Anasun, Anas ya ce, fa wajadna bihi bid'an wa samanina darbatan bisayf. Wannan da ya kutsa ɗin nan, ya ce yana jin ƙanshin aljanna, wallahi aka kada shi, aka yi masa abubuwa kala-kala tsakanin sara da suka. To sara kurum na takobi da muka je muka duba jikinsa, sai da muka samu sara wajen 70 da yan kai. Sara na takobi kurum wajen 70 da yan kai. Bid'u daga uku zuwa tara, wasu suka ce daga huɗu zuwa tara, shine ake cewa bid'u. Mun ga sara a jikinsa wajen guda 70 da yan kai. Au ta'anatun bi rubihin, ko suka da ainihin mashi. Wa wajadna hu, muka same shi a kwance, qad qutila, an riga an kace shi. Wa qad musila bihi al mushrikuna, ko masala bihi al mushrikuna, Har ma mushrikai suka yi musula da shi. Ma'anar musula, bayan an kashe mutum ya zama an yi gutsun-gutsun da gaɓoɓinsa, shine musula. Nan ma ba a gutsun da gaɓoɓinsa ba, ya zama dai an wulaƙanta gaɓoɓinsa. Misalan a yanke kunne, a ƙara yanke kunne, a yanke hanci, a ƙwaƙwale ido, a yanke hannu, a yanke ɗan yatsa, a yanke ƙafa, a yanke kaza. Wannan shine in aka kashe mutum kuma aka yi masa wannan, shine ake cewa an yi masa musula. To haka suka yi masa musula. Fama arafahu ahadun illa ukhtuhu bi bananihi. Saboda abun da aka yi masa ma na kaca-kaca, ya zama a cikin abokansa kaf babu wanda ya iya gane gawarsa, ba wanda ya iya gane wani abu nasa, illa ukhtuhu, sai ‘yar uwarsa mace, ita ce ma ta gane shi, ita ma bi bananihi, da ‘yan yatsunsa. Da ta ga ɗan yatsan ta ce, da aka yi wannan ɗan yatsan wane ne, ɗan uwana. Faƙala Anasun, Anas ya ce, kunna nara, mun kasance muna gani, auna zunnu, ko muna zaton, anna hadhihi al-aya, cewa wannan aya ma ta Alƙur'ani, nazalat fihi, kamar ta sauka ne a cikin wannan sahabi Anas bin Nadarin, wa fi ashbahihi, ko kuma ta sauka a cikin makamantansa. Min almu'minina rijalu sadaqu ma ahadullah alai. Daga cikin mazaje mutane mu'minai, wallahi akwai wasu mazaje waɗanda suka gaskata abin da suka yi wa Allah alkawari. Faminhum man qada nahabahu, daga cikinsu akwai wanda ainihin wato ya biya buƙatarsa yadda ya so, haka aka yi masa. Faminhum man yantazir, ko wanda yake sauraron abin da ya yi wa Allah alkawari. Wannan aya ina kyau da zaton akan wannan mutumin ta sauka, ya ji sahabbai, har zuwa ƙarshen aya suratul Ahzab. Wannan hadisi Bukhari ya rawaice shi da Muslim, wal lafzu lahu, wannan lafazin na Bukhari ne. Mai yiwuwa an duba Muslim za a ga wasu ainihin wato canjin 'yan lafuza, amma ma'anar da ɗaya ce. Wannan Nasa'i ma ya rawaice wannan hadisi. Wannan shi ma yana nuna girma da daraja ta shuhada, yana nuna babban matsayin shahidai waɗanda suka je filin daga har Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsu. Al-bad'u bi fatihil ba'i, al-bad'u wa kasariha, ana rubutawa ma da bid'u, shine ma afsahu. An gane ko? Ana cewa bad'u, ana cewa bid'u. Bid'un wa sab'una shu'ba, al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba. Wani lokacin an rawaito al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, bid'un wa sittuna shu'ba, ko bid'un wa sab'una shu'ba. Wannan ba karanta a khutba da azo, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a alaha, mafi ɗaukakar ɓangarori na imani, ƙaulu la ilaha illallah, shine faɗin kalmar la ilaha illallah. Wa adnaha, daraja ta ƙarshen ƙarshe, imaqatul adha ani tariq, gusar da abin cuta daga kan hanya. Yace wal haya'u shu'batun min al iman, kunya wata yanki ce daga imani. To bid'u Shi ya fi kyau, shi ya fi fasaha, amma ana cewa bad'u da wasali sama na baɗin. Shi kuma abin da ake kira bid'u ko bad'u ɗin, wa huwa ma bayna thalath ila tis', daga 3 zuwa 9, shi Balarabe yake cewa bid'u, kuma yana farawa ne daga 20. Bid'un, an gane, wa ishiruna, bid'un wa thalathuna, bid'un wa arba'una, bid'un wa khamsuna, bid'un wa sittuna, bid'un wa sab'una, bid'un wa thamanuna, bid'un wa tis'una. Ina fata an gane. Ko ana cewa bid'a ashara, ban iya tuno karatun ba, amma dai daga 20 zuwa 90. Wakila ma bayan alwahid ila arba. A wani zancen aka ja daga 1 zuwa 4 shine bid'u. Wakila, a wani zancen aka ce min arba'atin ila tis'atin, daga 4 zuwa 9 shine bid'u. Wakila huwa sab'atun. Wani zancen aka ce a 7, wato daga 1 zuwa 7. Ina fata an ji girma na shahidai da daraja ta shahidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Wannan darajar ta shahidai, duk wanda ya rasa ransa a yaƙi na ɗaukaka kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu, to sunansa shahidi. Suna da wannan darajar. Sai dai fifikon shahidai na zamanin shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba za ka haɗa shi da shahidi na kowane irin lokaci ba, saboda su waɗancan ga girma na abotar manzon Allah sallallahu, ga darajar abokan Annabi ne sallallahu, sun ci abinci da shi, sun sha da shi, sun zauna da shi, sun yi sallah a bayansa, sun raka shi wajen yaƙi, sun raka shi wasu tafiye-tafiye, sun yi abubuwa kala-kala kala da shi, sun gaisa da shi, da sauran abubuwa na girma wanda wani zai gaisa da sarki ya riƙa je a ransa kamar, wani zai gaisa da gwamna ya riƙa je a ransa kamar, wani zai gaisa da mataimakin shugaban ƙasa ya riƙa je a ransa kamar, wani zai gaisa da ainihin wato shugaban ƙasa ya riƙa je a ransa kamar. To duk wannan ba komai ba ne akan wanda ya gaisa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Shi yasa Shehu Tijani, Allah ya ƙara yarda da shi, yake faɗa misalin aikinmu, komin yawansa, komin kyansa, sallolinmu, zakkarmu, hajjinmu, ziyarce-ziyarcenmu, kyautarmu, ainihin wato ciyarwanmu, shayarwanmu, tubatarwanmu, zikiranmu, istighfarinmu, karatun ƙur'aninmu, kyautarmu, koma me muka yi, komin yawan aikin, komin kyan aikin, to misalin aikinmu da aikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kamar ainihin wato tafiyar tsuntsuwar durwa ne da kuma tafiyar kiyashi ɗan ƙarami a ƙasa. Kaga tafiyar durwa ana cewa dabba ce, wani tsuntsu ne mai gudun bala'i a harshen Kanawa. Tsuntsu ne mai gudun bala'i a harshen Kanawa. A ɗan ƙanƙanin lokaci sai ya ci mul 1000. A ɗan ƙanƙanin lokaci sai ya ci mul 1000. To kamar tafiyarsa da tafiyar kiyashi a ƙasa, Haka aikinmu yake, komun kyansa komun yawansa, da kuma aikin sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Suna da wani irin matsayi wanda ba a kamo su, suna da irin wani matsayi wanda ba a riskarsu. Sun taka wani irin lamari wanda ba dukkan mutum ne yake da irin wannan abun ba. Allah subhanahu wata'ala ya yarda da su. Kai ko mutanen da Allah ya faɗa a fili, a fili fa Allah ya faɗa, ya ce Muhammadun Rasulullah, Annabi Muhammadu manzan Allah ne, wallazina ma'ahu, kaga waɗanda suke tare da shi ɗin nan, wato sahabbai, ashidda'u alal kuffari, masu tsananin tsanantawa ne kafirai, ba sa saurara kafirai makiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma abin sha'awa, ruhama bainahum, masu tsananin tausayi da jin kai a tsakaninsu. Su ne sabon Annabi Muhammad, su ne waɗanda Allah ya buga masa tambarin yarda. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Kaga marigayen nan na farko a addinin Musulunci, daga masu ƙaura daga Makka zuwa Madina, da kuma waɗanda ainihin wato suka taimaka manzan Allah sallallahu alaihi, waɗanda ake kira Ansar, wanda muke faɗa jiya a karatu cewa bugudul ansar, ayatul munafiki bugudul ansar, alamar munafiki shine a ga wani wanda yake kin mutanen Madina. Wa alamatul iman ko wa ayatul iman, alamar imani kuwa a wajen mutum, hubbul ansar, shine san mutanen Madina. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce da su min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum. Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah subhanahu wata'ala. To kai wani irin mutum ne kai? Wane ne kai? Mutane Allah ya ce ya yarda da su, su sun yarda da Allah, kuma ya buga musu tambarin shiga aljanna, kuma ya buga musu tambarin dawwama a cikin aljannar in sun shiga. Kai kuma wane ne za ka ci a banda wane a cikinsu, banda wane a cikinsu, banda wane a cikinsu, sai wanda kake so? Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. An riga an kulle. Manyan mutane ne masu girma waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu irin waɗannan alkhairai. Mun ji halayensu na ƙwarai na tausayi, mun ji halayensu na ƙwarai na jin ƙai, mun ji halayensu na ƙwarai na taimako, mun ji halayensu na ƙwarai na ainihin fifita wani ma a kansu, mun ji halayensu na ƙwarai a abubuwa da kala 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 kala. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya ba mu albarkarsu. Wannan kuma ba bambanci mazansu da matansu, na birninsu da na ƙauye, duk ɗaya. Ana sha dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ya bar irinsu aƙalla mutum 124,000 waɗanda aka sani, banda waɗanda sun zo sun karɓa a wajensa sun koma garuruwansu, ba su ma ba a ji labarinsu ba. To su ne waɗannan. Na? Eh, kusan kamar haka. Eh. Hadisi na 2030, an Samurata bin Jundubin, an karɓo daga Samaratu ɗan Jundubu radiyallahu anhu, Allah ya dada shi, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nan Allah sallallahu alaihi ya ce, ra'aytu lailata rajulaini. Jiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yake ga sahabbai, ya ce jiya Na ga wasu mutane guda biyu, atayani, sun zo wajena, fasa'ida bi ash-shajarata, sai suka hau wata bishiya da ni, fa adkhalani daran, sai suka shigar da ni wani gida, iya a hasanu, wannan gida gida ne mafi kyau, wa afdalu, wannan gida ne mafifici, lam ara qattu ahsana minha, ni ban taɓa ganin gida wanda ya fi shi kyau ba. Ƙala li, sai suka ce da ni, amma hazihi, amma wannan, kaga wannan, kaga wannan gidan? Ya ce masa ina gani. Ya ce fadaru shuhada'i, da gida ne na shahidai waɗanda suka mutu a filin daga, suka rasa rawukansu a filin daga wajen ɗaukaka kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, da tsare mutuncinta da tsare masu faɗatta. Wannan hadisi Bukhari ya rawaice shi fi hadisin ɗawili, ya zo ne a cikin hadisi dogo, mun taɓa karanta shi a ɗaya daga cikin karatukanmu, takaddama ya ma gabata. In an duba Bukhari za a ga hadisin shi ne na 2791 ko kuma 1386. Hadisi na 2031, wa an Jabir bin Abdullah, an karɓo daga Jabiru ɗan Abdullahi radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yarda da su, ƙala ya ce, ji abi abi, ji'a bi abi, an zo da babana, an zo da babana ilan nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa annabi sallallahu alaihi wasallama, kad musila bihi, an yi masa musula, hakika an yi masa musula ɗakin Odo. Fawdi'a baina yadaihi, sai aka ajiye babana Abdullahi a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa zahabtu akshifu an wajhihi, sai na tafi ina yaye fuskarsa, na buɗe fuskarsa, ko na je zan buɗe fuskarsa. Fana hani ƙaumi, sai mutane na suka hana ni, suka ce kar ka buɗe, kar ka buɗe, kar ka buɗe. Wasami'a sauta sa'ihatin, sai ya ji muryar wani mai tsawa wanda ya ɗaga murya. Faƙila, sai aka ce ibnatu amrin, ibnatu amrin aw ukhtu amrin, yar Amr ce ko yar uwar Amr ce? Faƙala, sai ce lima tabki, me yasa kike kuka? Au ko la tabki, karki kuka, karki kuka, karki kuka akan abin da aka yi masa, karki kuka akan abin da ke gani. Ma zalatil mala'ikatu tuzilluhu bi ajnihatiha, da kuka gan shi ɗin nan, to mala'iku ba su gushe ba suna yi masa inuwa da fukafukansu, saboda tsabar girman darajarsa da matsayin da ya samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Rahul Bukhari wa Muslim. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi, Muslim ma ya rawaice shi.
An duba a Bukhari shine hadisi na 2816. A Muslim kuwa shine na 2471. An duba za a gan shi. Hadisi na gaba na 2032, an karɓo daga Jabiru ɗan Abdullahi dai, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Ƙala ya ce, lama qutila Abdullahi bin Amr bin Hiramin yawma Uhudin, ranar da aka kashe Abdullahi ɗan Amr ɗan Hiram yawma Uhudin, ranar yaƙin Uhudu, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Jabiru, ya kai Jabiru, ala ukhbiruka ma qala Allah li abika? Bana baka labarin abin da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin haƙƙin mahaifinka ba? Bana baka labarin abin da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ga mahaifinka ba? Qultu bala. Yace a'a, ba ni labari ya manzan Allah. Ƙala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma kallama Allahu ahadan illa min wara'i hijabin. Allah bai yi zance da wani ba sai ta bayan tsari. Wa kallama abaka kifahan, amma abin mamaki Allah ya yi magana da mahaifinka a fili kuru-kuru. Faƙala, sai ce, ya Abdullahi, ya kai Abdullah, tamanna alayya a uɗika, ka yi burin abin da kake so a gare ni na baka. Tamanna alayya uɗika, duk abin da kake so, duk abin da za ka yi burinsa, ka nemi na baka. Ƙala, ya ce, ya Rab, ya Ubangiji Allah, tuhuyini, karaya ni, fa uqtalu, a ƙara kashe ni, fika, a cikin lamarinka, saniyatan, karo na biyu. Wato saboda tsabar abin da ya gani na girma, saboda tsabar abin da ya gani mutuntawa da girman lamari nasa da Allah ya yi, to da Allah ya tambaye shi ɗin cewa ya roƙi, ya yi burin duk abin da yake so ya yi masa, ya ce, ya Ubangiji Allah, kurin ni a ƙara raya ni kuma a ƙara kashe ni a irin wannan yanayin, saniyatan, karo na biyu. Ƙala, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, innahu sabaqa minni, sai dai yadda lamarin yake ya rigaya daga gare ni, annahum ilaiha la yarji'un, cewa mutane masu rai waɗanda duk sun riga sun mutu, na karɓi rayuwarsu sun bar duniya, to ba za su dawo zuwa gare ta ba. Na riga na yanke wannan. Ƙala, ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji Allah, fa ablik man wara'i, to ka riskar da waɗanda suke bayana da irin abin da, ko kuma fa ablik man wara'i, ka riskar da ainihin wato wannan labarin ga waɗanda suke bayana. Fa anzalallahu azza wa jalla hadhihi al-aya, shine kuma sai Allah subhanahu wataala ya saukarwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wannan ayar: wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ku kuskura ku riƙa ɗaukan waɗanda aka ɗauki ransu a filin daga wajen ɗaukar kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ta zama wajen kare kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallama, Waɗanda suka rasa rayuwarsu a waɗannan guraren, to kada ku taɓa zaton, kada ku taɓa ɗaukan cewa su matattu ne. Kar ku ƙara ɗaukan cewa matattu ne su. Bari su rayayyu ne, suna nan a wajen Allah subhanahu wataala, ana ba su wani irin arziki na yankan shakku, ana ba su wani irin arziki na ɗaukaka. Su kaɗai suke jin abin da suke ji, su suke ganin abin da suke gani. Surata Ali Imran, aya 169. ‘Ya'yan wa waɗannan ba su ne sahaba na Muhammad sallallahu da suka samu matsayi mai girma. Wannan hadisin Turmuzi ne ya rawaice shi da Ibn Majah. Wanda yake son ya gashi a Turmuzi shi na hadisi na 3010. In kana son ya gashi a Ibn Majah sunan shine na hadisi 190, wanda yake so ya duba domin tabbatarwa. Kuma hadisi ne kyakkyawa, hasanun sahihun, hadisi ne kyakkyawa kuma ingantacce. Yawa, Hakim ma ya rawato shi, ya ce sahihi ne shi a wajen sama. Sai hadisi na 2033. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yadda da su. Kala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ra'aytu Ja'far bin Abi Talib malakan yatiru fil jannati. Ra'aytu Ja'far bin Abi Talib, na ga ainihin Ja'far ɗan Abi Talib, baffansa, ɗan uwan mahaifinsa ne, ai ɗan irin ‘yan uwansu ne Ja'far, wanda nake yawan faɗa, ‘yan uwan mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da suka musulunta duk suna daga cikin Ahlul Baiti. Ina yawan nanatawa, ko da zama na faɗe su a wajen huɗuba: alu Aliyin, alu Ja'farin, alu Aqilin, alu Abbas. To ya ga malakan, mala'ika, ya tsiru fil jannati, yana ainihin wato tashi a cikin aljanna, zajana haini, ma'abocin fuka-fukai guda biyu, ya tsuru min ha haithu sha'a, yana tashi a cikin aljanna yadda ya so, makhdubatan qawadimuhu biddima'i. Wato an mai da shi Ja'far ya zama kamar mala'ika da fuka-fukai guda biyu, yana tashi yana yawo a cikin aljanna yadda ya so, amma wasu ɓangarorin jikinsa ga jini nan, wato ya mutu ne a filin daga. Wani hadisi Tabarani ya rawaice shi bi isnadaini, da danganoni guda biyu, ahaduhuma hasanun, ɗaya daga cikin danganonin mai kyau ne. Shine wasu ma suka ce a hadisin sahihun ligairihi, hadisi ne sahihun ligairihi. Mun sha faɗa a cikin ulumul hadis, shi abin da ake cewa da shi farko, abin da ake cewa da shi hadisi hasani, wato wanda bai cika sharuɗa na sahih ba, an ɗan samu rage ɗaya ko biyu. Sharuɗan sahih abubuwa ne guda biyar. To ya zama an samu ƙillatu dabɗi ko khiffatu dabɗi, to wannan hadisin ya zama maimakon sahih sai ya zama hasan. Ina faɗa shi kuma hadisi in an ce da'if, to bai ƙarasa darajar hasan ba a cikin sharuɗan nan guda biyar.
An samu ya yi ƙasa ƙwarai, ko dai sharaɗi biyu yake da shi kurum ya rasa uku, ko ma sharaɗi ɗaya yake da shi ya rasa huɗu. To sunan wannan hadisin hadisi da'if. To mun ya faɗa a cikin koyar da ilimin hadisi. Na yi imani ɗalibai na na kulliya wanda muka yi hadisi da su, ko ɗalibai na na legal wanda muka yi hadisi da su, ko waɗanda muka yi karatu da su a gida, ainihin wato na mustalahul hadith, za su tuno waɗannan abubuwan da nake yawan faɗa. Wancan wanda ya cika sharuɗa biyar shine sahih, wanda ya cika sharuɗa biyu, wanda ya rasa sharaɗi ɗaya ko biyu daga biyar shine hasan. To idan ya rasa sharuɗa wajen guda uku sai biyu yake da shi, shi ake cewa hadisi da'if. To shi da'if hawa hawa ne, hawa hawa ne, kala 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 kala, sun fi 30 da wani abu, kai wasu ma suka ce sun fi 70 da wani abu. Da'if, da'if saboda kaza, da'if saboda kaza, da'if saboda kaza, suna da yawa. To sai malamai suka ce idan aka samu hadisi ta wani wajen, ta wata hanya da aka rawaito wani sanadinsa da'if, sai wani ya ƙara samu wannan hadisin ko da ɗan canjin lafuza ɗan kaɗan ta wata hanyar daban, shi ma da'if. To tun daga nan yanzu abin da malamai suke cewa, sai a ɗauko ruwaya farko da sanadin farko, sai a ɗauko riwaya ta biyu da sanadi na biyu ɗin, sai a yi abin da ake cewa da su maja, sai a haɗa. In aka haɗa su, yanzu wannan hadisin ya tashi daga da'if, sai a ce hasanun ligairi, hasanun ligairi. Idan an gane hasanun ligairi, to na ɗazu wanda ya rasa sharaɗi biyu ko sharaɗi ɗaya ko sharaɗi uku daga sharuɗan hadisi ingantacce sahih, ya zama shi sai a ce masa hasanun li zatihi, hasanun li zatihi. Shi ko wannan wanda asali ya rasa sharuɗa guda wajen huɗu ko uku, muka ce masa shine hadisi da'if. To yanzu in aka same shi ta wata hanya da wani sanadi da wani matani, shi matanin sai a ƙara samunsa ta wata hanya, wani sanadi na wani daban, shi ɗin ne biyu ko uku ko sama da haka. To yanzu wannan sai a tattara waɗannan danganoni nasa guda biyu, su ake cewa sai ya zama hasanun, ai sai ya zama da'ifun, a sai ya zama hasanun amma ligairi, hasanun ligairi. Ina fata an riƙe mun. Can da ya cika sharuɗa guda uku ko huɗu kai tsaye, to shi ake cewa hasanun li zatihi. Amma da'ifi ne ya tattara ta ɓangaro biyu aka same shi, ta hanya biyu aka same shi, to in an haɗa su sai a ce hasanun ligairi, eh, hasanun ligairi. Ina fata an gane. Wannan shine ake cewa. To akwai kuma wani, in aka zama hadisi wato hasanun li zatihi ta wata hanya, sai aka ƙara samunsa ta wata hanya hasanun li zatihi, to yanzu sai a haɗa waɗannan guda biyu, su kuma sai zama sahihun ligairi, Ina fata an gane. Wato ilmin hadisi inda ka san kamar maths yake, kamar lissafi yake a wajen masu lissafi. Saboda ka ga akalla nan yanzu muna da wajen kala nawa? Muna da sahihun li zatihi, muna da hasanun li zatihi, to muna da kuma hasanun li gairihi, sannan muna da hasanun shi kadai. Hasanun guda biyu sai su zama sahihun li zatihi. To haka dai aka maratibu na hadisi din suna da yawa, kamar yadda malamai ainihin wato suke ambatawa. Sai an shiga karatun sannan ake fahimtar yadda abubuwan suke. Kuma lokaci guda mutum ba zai iya ganewa ba, sai an bi, an bi, an ƙara maimaitawa, an ƙara maimaitawa, an ƙara karɓa. Yau da gobe ita ce take sa mutum ya fahimci yadda abubuwan suke gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu a wajen fahimta. Mu ƙara hadisi ɗaya ya zama mun rufe. Hadisi na 2034, an Salim bin Abil Ja'adi, an karɓo daga Salim ɗan Abi Ja'ad, Abil Ja'ad radiyallahu anhu, Allah ya dada shi, ƙala ya ce: urihimun nabi sallallahu alaihi wasallam fi nawm, an nuna musu annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin bacci, ko kuma an nuna wa annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin bacci. Fara'a Ja'faran malakan za janahaini, sai aka nuna, sai ya ga Ja'faru, wato an nuna wa annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin bacci. Fara'a Ja'faran malakan za janahaini, sai ya ga Ja'faru ya zama kamar mala'ika mai fuka-fukai guda biyu, madarrajaini, ainihin wato biddima'i, fuka-fukan kamar dai an shafe su da jini, kamar an shafe su da jini. Wa Zaidu muqabiluhu, Zaidu yana fuskantarsa. Wannan shi ma dai yana nuna matsayi na shi Ja'far ɗan Abi Talib lokacin da ya shahada. Tabarani ya rawaito wannan hadisin, wa huwa mursalun, amma hadisi ne mursali, jayyidul isnadi, amma mai dangane kyakkyawa. Qala al-hafiz, hafiz ya ce: kana Ja'far radiyallahu anhu qad zahabat yadahu fi sabilillah yawma Mu'tata. Ya rasa hannunsa, hannayensa guda biyu duk ya rasa su yawma Mu'tata, ranar yaƙin Mu'ta. Fa abadalahu Allahu bihima janahaini, sai Allah madaukakin sarki ya canja masa hannayen nasa guda biyu da aka sare a filin daga, sai aka canja masa su kamar an ba shi fuka-fukai, kamar an mai da su fuka-fukai, an ba shi fuka-fukai saboda girmamawa. Wa min ajali zalika summiya Ja'far Tayyar, shi yasa ma aka ambace shi ake masa laƙabi da Ja'far Tayyar. Shine Ja'far wato mai yawan tashi a sararin sama, a cikin aljannan ma duk inda ya ga dama sai ya tashi fi kurin in yana so yanzu. Wannan Allah ya girmama shi da ainihin wato wannan girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah muna roƙonka ka ƙara mana ƙaunarsu, ka ƙara mana soyayyarsu, ka raya mu da ainihin ƙaunarsu, ka raya mu da yaɗa matsayinsu da girmansu domin ainihin wato alfarmar shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah sai mako mai zuwa za mu ɗora a cikin karatunmu na at-targhib wa tarhib.
Wanda yake faɗar matsayin shahidai, za mu ji wasu hadisai in Allah yadda a lokaci mai zuwa. Allah ya saka malamanmu da alkhairi, Allah ya saka iyayenmu da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da su tare da shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ya tara mana wannan littafi muke karantawa, Allah ya ji kansa ya saka mana da alkhairi saboda wannan aiki da ya yi mana. ‘Ya'yan uwa, mu ci gaba da yi musu addu'a, mu ta ƙoƙarin ƙara yi musu addu'a. Mu ma muna fatan Allah ya ba mu waɗanda za su yi mana addu'a bayan ba ma nan, na albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ba mu nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana alkhairai a ƙasar nan tamu, ya gusar da dukkan abubuwan da suke damun mu. Allah ya ƙarfafa tattalin arzikin ƙasar mu, Allah ya ƙarfafa tattalin arzikin jihar mu, Allah ya ƙarfafa tattalin arzikin jihohin mu gaba ɗaya. Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da bashi, Allah ka raba mu da babu, Allah ka raba mu da kuntace-kuntace na abinci, Allah ka raba mu da kuntace-kuntace na abin sha, Allah ka raba mu da kuntace-kuntace na abin hawa, Allah ka raba mu da kuntace-kuntace na cutuka. Allah ka hore mana abubuwan biyan buƙatar mu da namu da na 'yan uwa da masu zuwa wajen mu su ce ainihin mu yi musu addu'a ko su ce mu taimaka musu. Allah taimaka mana gaba ɗaya, Allah taimaka mana gaba ɗaya, Allah taimaka mana gaba ɗaya. Dan albarka Alƙur'ani, albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. يا كاشف البلوى ويا أهل الثناء ويا لطيفا بالعباد الطف بنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu nutsuwa, ka ba mu kwanciyar hankali. Allah kai ka faɗa a harshen shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi, masoyinka masoyinmu, ka ce a irin wannan lokaci bayan sallar la'asar ranar Juma'a, bayan sallar la'asar dab da faɗuwar rana, lokaci ne na amsa addu'a. Duk abin da aka roƙe ka kana biyansa. Allah, muna da buƙatu da waɗanda muka ambata da waɗanda ba mu ambata ba. Muna da buƙatu na masoya da suke cewa mu musu addu'a, da suke kyakkyawan zato a gare mu, idan mun yi musu addu'a Allah zai karɓa. To da buƙatunmu da nasu, Allah subhanahu wataala ka biya su gaba ɗaya. Da buƙatunmu da buƙatunsu, Allah ka biya su gaba ɗaya. Da buƙatun ma wanda suna son su faɗa mana mu musu addu'ar ba su faɗa ba, Allah muna roƙonka, Allah ka biya musu, Allah ka biya mana baki ɗaya, Allah ka yaye damuwarmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasr al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.